Ƙoƙarinsa na inganta sha'anin ilimi a faɗin jihar nan ta Zamfara da kuma ɗabbaka dokar ta ɓaci da ya yi a fannin ilimi da ya yi a kwanan nan, mai daraja gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal ya aminta da bayar da kwangila ta ginawa da kuma gyara makarantu haɗi da wuraren zagawa a makarantu da ke faɗin ƙananan hukumomin jihar nan 14, haɗi da samar da kujeru da sauran kayan koyo da koyarwa a dukkan faɗin ƙananan hukumomin jihar nan 14.
Duk a cikin wannan kyakkyawan tsari haka ma mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dauda Lawal, ya aminta da gina sabbin manyan makarantun almajirai a yankunan 'yan majalisar dattawa uku da ke faɗin wannan jiha da suka hada da Ƙauran Namoda, Gumi da ƙaramar hukumar mulki ta Gusau.
Wannan kwangila ta gina makarantu da samar da kayayyakin koyo da koyarwa za su laƙumewa gwamnatin jiha tsabar kuɗi sama da naira miliyan 4,360,450,209 da kobo 19. Haka zalika kuma mai daraja gwamna ya ba da umarnin cewa za a ba da wannan kwangila ne ga 'yan asalin wannan jiha da za su aiwatar da wannan kwangila a sassan ƙananan hukumominsu daban-daban.
Bisa wannan sai mu ce albishirinku, kason farko na al'ummar da za su amfana da waɗannan kwangiloli a matakai daban-daban sun haɗa kamar haka: Honorable Muktar Muhammad Lugga MON, muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, da Muhammad Zangina Abdullahi Yarin Gusau, sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, da Malam Abul Mustapha, mataimakin shugaba mai kula da yankin Zamfara ta tsakiya, da Alhaji Ali Abubakar Namoda, mataimakin shugaba mai kula da yankin Zamfara ta arewa, da Sha'aibu Attahiru, mataimakin shugaba mai kula da yankin Zamfara ta yamma, da Barista Ajiya Shehu Ajiya, Legal Advisor, da Honorable Aliyu Maidabo, Organizing Secretary, da Osamatu Maharazu, Treasurer, da Sani Ibrahim Alti, Financial Secretary, da Sa'idu Baidu, Auditor, da Honorable Abba Bello Uwando, Publicity Secretary, da Hajiya Rabi Madawaki, Women Leader, da Abdul Samiu Salmanu, Youth Leader.
Sai kuma dattawan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara da suka hada da Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, Alhaji Garba Bisu, Alhaji Rabiu Ilili Bakura, Alhaji Abubakar Bargaja, Alhaji Bawa Ruwan Jema, Alhaji Iya Rawaya, Alhaji Ibrahim Bare Bare, Alhaji Ahmad Dan Madam, Alhaji Dallami Idris, Alhaji Shehu Buda Nasarawa, Alhaji Sama'ila Sarkin Arewa, Alhaji Sulemada, Alhaji Musa Mallaha, Alhaji Lawali Dodo, Alhaji Tanimu Mada, Alhaji Namadi Tsalha Matawalle, Alhaji Aliyu Lugga, Alhaji Aliyu Tukur Es, Alhaji Muhammad Acidukiya, Alhaji Umaru Dan Awo, Hajiya Hauwa Bala, Hajiya Kulu Masta, Hajiya Bilkisu Kabiru, Bello A Nasarawa, Alhaji Nasiru Abe, Alhaji Sani Tambaye Tsafi.
Har yau cikin dattawan akwai Alhaji Danbuba Muhammad Gusau, Muhammad Jangeme, Bashir Salihu Babba, Alhaji Habibu Dangote, Alhaji Salisu Shahidi, Alhaji Ibrahim Muhammad Gusau Injiniya, Alhaji Kasimu Abubakar Ajiya, Alhaji Umaru Sani Katuka, Alhaji Garba Muhammad Danburan Gusau, Honorable Ibrahim Yashi, Alhaji Garba Panchas, Alhaji Abubakar Ja'o, Alhaji Faisal Aliyu, Hassan Gabtu, Alhaji Yusuf Abdullahi Mai Kwano, Alhaji Shehu Dodo, Alhaji Nasiru Dukku, Alhaji Muhammad Kwaccido, Alhaji Garba Almajir, Alhaji Rabiu Almadina Motors, da Alhaji Garba Bawa Rawayya.
Sai kuma shugabannin jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomin jihar nan 14, inda za mu fara da ƙaramar hukumar mulkin An. Akwai Alhaji Sani Tonka Anka, Alhaji Bello Olawali, Alhaji Bawa Musa Anka, Isiyaka Minista Sabon Birni, Abubakar Anka, Honorable Mustapha Gado Anka, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Anka, Alhaji Haya Shantali, Hajiya Saratu Anka, Hajiya Bilkisu Mudassuru Anka, da kuma sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Anka.
Wayanda za su amfana da wannan kwangila, shugabannin jam'iyya ƙaramar hukumar mulkin Bakura sun haɗa da Alhaji Idris Hamisu Bakura, Alhaji Yunusa Awwal, Alhaji Barmasi Tsara, Sani Siji, Alhaji Ma'azu Birnin Tudu, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Bakura, da Alhaji Abubakar Musa Bakura, da Alhaji Shehu Yusuf Lida, da Alhaji Abu Dan Daudu Kurfa, da Alhaji Lawali Taru, da Dr. Siraju Abdullahi Bakura, Garba Isa Zuma Damne, da sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulki ta Bakura.
Waɗanda za su amfana da wannan kwangila ta gina makarantu a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu sun haɗa da Alhaji Alkali Barau, Alhaji Garba Bawa Rawaya, Alhaji Sha'aya Shehu, Alhaji Rabe Duhu, Namadi Abubakar, injiniya na Inna Kutarkwashi, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, Sama'ila S. Fulani, Murtala Ahmad Garaki, Alhaji Abdullahi Ahmad Bungudu, Honorable Nasiru Aliyu Bungudu, Alhaji Abdulkadir Rawaya, Alhaji Baciri Shehu, da kuma sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Bungudu.
A ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum kuma akwai Alhaji Abubakar Maji Daɗi, Alhaji Dan Rabi Nasara, Honorable Shahidi Umar, Honorable Musa Ulu Ruwan Rana, Ibrahim Umar Soja, Muhammad Abdullahi Loko, Alhaji Abu Dan Kwalba, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, da Alhaji Modi Magagi, da Alhaji Siraju Sala Nasarawa.
Sai ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, inda waɗanda za su amfana da Wannan kwangila ta gina makarantu a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji sun haɗa da Alhaji Aliyu Dan Kataka, Honorable Dahiru Salisu Modomawa, Jamilu Abubakar, Babangida Alto, Hajiya Samira Yahaya Birnin Magaji, Murtala Uwaisu, Abdullahi Muhammad, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, Alhaji Abubakar na Malama, Alhaji Sani Salisu, Alhaji Lukman Modomawa, Hajiya Kubra Salisu Birnin Magaji, Alhaji Yusuf Bako Nasarawa Godel da kuma sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji.
A ƙaramar hukumar mulki ta Gusau kuwa akwai Alhaji Bala Mallaha, Alhaji Abdulaziz Abdulsalam Magami, Ibrahim S. Power Rijiya, Muhsinu Usman, Alhaji Yahiya Muhammad, Alhaji Kabiru Sa'id Manaja, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, da Alhaji Kabir Garba Islahuddin, da Alhaji Sani Dahiru Magul, Alhaji Bello Malami Boy, Alhaji Muktar Ladan, Alhaji Yunusa Dan Zamani, Alhaji Bello Damba, Musbahu Barakallah, Alhaji Sani Shagamu, Alhaji Sirajo Nagogo, Alhaji Bala Afro, Alhaji Aminu Mada, Alhaji Kabiru Salisu Ofara, Alhaji Kabiru Musa Agege, Alhaji Zuladeni Salisu Magami da sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau.
A ƙaramar hukumar mulkin Gumi, waɗanda za su amfana da wannan kwangila sun haɗa da Alhaji Muhammadu Dan DJ, Alhaji Ahmadu Dogo, Musa Sani Yar Dutse, Abubakar S Mafara, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Gumi, Alhaji Lauli Launi Gumi, Muhammad Mai Nasara Ɗaki Takwas, Vice Chairman, Alhaji Bashir Kado Gumi, Dr. Umar Aliyu Gumi, Alhaji Abubakar Mai Nasara Ɗaki Takwas da kuma sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Gumi.
A ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda, wayanda za su amfana akwai Alhaji Sani Dahiru Lasisi, Alhaji Alkasim Ƙaura, Alhaji Sharehu, Kabiru Maji Daɗi, Shehu Ɗan Dukuku, Abdullahi Sidi, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda, Alhaji Mustapha Kasuwar Daji, Alhaji Abubakar Mai Lambu Ƙara, da Alhaji Sidi Atiku, da Alhaji Abdulmalik Madaro, da Alhaji Faruku Sa'idu da sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda.
Sai ƙaramar hukumar mulkin Maradun, waɗanda za su amfana da wannan kwangila sun haɗa da Alhaji Bello Mai Ibrahim Dan Sitta, Musa Ibrahim, Alhaji Dama Gama Giwa, Isiyaka Jaringo, Lawali Abdulrazak Kaya, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Maradun, Alhaji Yusuf Bargo Maradun, Alhaji Ibrahim Mai Maradun, Alhaji Suraju Sani Dan Galadima Maradun, Honorable Bashar Dan Baza, Alhaji Lawali Ibrahim Aljumma da kuma sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Maradun.
A ƙaramar hukumar mulkin Maro akwai Alhaji Nomo Dan Gulbi, Hajiya Kulu Anka, Alhaji Attahiru Kanuma, Alhaji Sarkin Gobiyar, Bashir Ma'azu Dan Bukar, Sani Kadauri, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Maro, da Alhaji Bashir Lalla Maro, da Honorable Nasiru Dan Sadau, da Honorable Alhaji Usman Bala Waziri, da Injiniya Adamu Maro, da Alhaji Rabi'u Muhammad Kanuma da sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Maro.
Sai ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, waɗanda za su amfana da wannan kwangila sun haɗa da Alhaji Aminu Yeko, Alhaji Abdullahi Jangeru, Sani Abba Dogo, Alhaji Sani Jangeru, Alhaji Dan Ashibi Shinkafi, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, Alhaji Ukashatu Abdullahi Abubakar, Alhaji Jibrin Aliyu Shinkafi, Alhaji Mai Lambu Boy Shinkafi, Alhaji Aminu Birnin Yero da kuma sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi.
Ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara akwai Honorable Galzani Mafara, Alhaji Hassan Dan Gwangwani, Alhaji Shi'itu Mure, Alhaji Bello Sani Mafara, Shehu Sani, Kabiru Hassan, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara, da Alhaji Umar Magaji Bore, da Alhaji Abubakar Sadiq Talata Mafara, da Alhaji Abubakar Yusuf Jangebe, da Hajiya Asiya Abubakar Danyaye, da Honorable Murtala Adamu Jangebe, da Alhaji Shi'itu Habibu Jangebe da sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara.
Sai ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, waɗanda za su amfana da wannan kwangila sun haɗa da Alhaji Muhammadu Mai Kuɗi, Alhaji Abubakar Bilbis, Ɗan Asabe Abubakar Yan Ware, Alhaji Abdullahi Kado, Bello Yan Kuzo, Isiya Rabi'u Tsafe, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, Alhaji Ali Sarkin Samarin Tsafe, Alhaji Rabi'u Wanzamai, Alhaji Jamilu Garba Tsafe, Alhaji Sunusi Isa Wanzamai Principal, Alhaji Idris Marke da kuma sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Tsafe.
A ƙaramar hukumar mulkin Zurmi akwai Alhaji Abubakar S. Aya, Alhaji Makwashi Jekada, Alhaji Sama'ila Hamisu Dauran, Alhaji Sani Shehu Dauran, Alhaji Masa'udu Dauran, Marafa Dodo, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Zurmi, da Hajiya Maryam Aliyu Zurmi, Alhaji Sani Aliyu Moriki, da Mandi Birnin Tsaba, Kabiru Muhammad Moriki, Alhaji Mandi Madawaki Zurmi, Alhaji Abubakar Duku Moriki da sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi. A ɓangaren matasa kuwa akwai shugaban matasa na jam'iyyar PDP Abdul Samiu Salmanu.
Haka kuma akwai shugabar mata ta jam'iyyar PDP Hajiya Rabi Madawaki.
Wa'annan sunaye da aka je daga matakin shugabannin zartaswa na jam'iyya zuwa matakin dattawa da waɗanda aka zaƙulo daga ƙananan hukumomi har ya zuwa ɓangaren shugabanni, ana gayyatar su a fadar gwamnatin jihar Zamfara Talatan nan 21 ga watan Nuwamba shekara 2023 da misalin ƙarfe.
10 na safe idan Allah ya kai mu. Wannan gayyata babu wakilci.
Sanarwa daga shugaban babban kwamiti kuma mataimakin gwamnan jiha, Malam Mani Malam Mumini Masamar Mudi Matawallen Bukkuyum, ta hannun mai girma kwamishinan ma'aikatar ilimi na jiha, Malam Wadatau Madawaki Gusau.